Haka daban yake.
Eh, haka yake.
Na taka daban nan da ɗan yatsa sai ka baro daban nan.
Ai dai an yi daban ko?
Tsaya tukunna da.
An yi daɓe ko ba ai ba?
An yi daɓe.
To na ci kuɗi.
Iye?
Na ci kuɗi.
Ƙarya kake yi.
Wallahi na ci kuɗi.
Akwai matan da suke yi min daban nan suka zo suka ce daushe za mu yi daɓe. Na ce a ka'ida akwai mutumin da zai min daɓe. Kuro mai daɓe.
Kana mun tsattuwa.
An tsatto maka. Bakin ne na gargajiya ne haka yake.
A hakan? Gini ya nisa kai mun wulaƙanci.
Da Allah ba ni ba ni kuɗi na da Allah.
A gini ya nisa kai mun wulaƙanci.
Na ce ka ban kuɗi na da Allah.
An taimaka a'a. Ajo ya yi tsaye An samu kuɗi a ajo gini ya nisa kai mun wulaƙanci.
Da Allah ka ban kuɗi na da Allah. Kware kuwa. Kware kuwa ka ban kuɗi na da Allah.
Na hana kuɗin.
To da dai bai min ba.
Daushe.
A'a.
Daushe.
Kai ya shaidanka, kai ya shaidanka.
Bargani. Bargani na kayan da ni a birki.
To,
Tam.
za ka ban kuɗi ko ba za ka ban ba?
Kuɗin kake nema?
Kware kuwa.
An gama.
Da ka je gidan ɗan waje mai beza daban da kai a gidansa haka yake.
A'a, yau kai ma kai nan fa baba ya ɗauke ka wajen mashiɗo maciɗo mashaɗa.
Ye mashaɗa.
Ka ta shi kiwo.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ina kwana?
Lafiya.
Ina kwana?
Ina gajiya.
Lafiya.
Lafiya kalau dai. Ina gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya ce da kanku da sanduna haka?
Wallahi na kaɗai ba lafiya. Wallahi kuka yi maka kawo maka. Saboda mun lura sana'ar da muke ita yake sai ƙwace muna. Sana'ar daɓe.
Daɓe?
Eh.
Ina namiji ana daɓe?
To ne na gani yan labai kuma ni gani nake in haɗa haɗin bakin matar shi tunda shi yadda lafiya lau muke da ita amma yanzu kwanan nan duk ta caccanza mana fuska.
Yan labai ran kai daɗe ni har cikin gari na ji ana cewa malamai ma ake bi domin ya samu an san wannan aiki da muke yi.
Matarsa na daɓe. Shi yana daɓe a wannan garin. Namiji yana aikin mata a gari na. To ku tafi ku kwantar da hankalinku. Zan sa a kira min shi ko ya bar daɓe ya bar ku ku sana'a ku ta daɓe ko kuma ni in sa a yi daɓe a kansa ko i tattara ina sai ina sai ba wannan garin. A nan garin?
Wallahi.
Taimaka kaga da shi
Sai wannan ma ya saba sunna.
A taimaka mana.
Taimaka mana.
Ka damu na ga Ka
Samu ga yan labai. Mun barka lafiya.
Na ga hankalin ku ya ɗan tattashi za a ƙwace muku sana'a.
Rike riƙe riƙe. Sai dai komai naki ba tsafta. Yanzu dan adam nan gidan nan da yake da baki ke ce da shanya birezai a bandaki fi sabilillahi. In mutum ke ke ke. In mutum. Eh? Ha kawai ke kuma a Allah ni ba zan yarda da irin wannan abubuwan naki ba. Wallahi ba zan yarda ba. Wallahi ba zan yarda ba.
Kan na sa ta cikin ɗaki yanzu.
Da ita za ki tattara ki je gida zan zo same ki can gidan tsohon ki je zan zo same ki.
Je gida
Ha kawai. Ke ki fita ma daban a cikin mata. Mace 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 mai kishin mijinta ba ta irin wannan abin da har kayi kike rufe a langa ki tura ƙarƙashin gado.
Ka zo ka samu
Na ɗauka abinci ne. Na ɗebo yunwa ta. Ina zuwa na buɗe langan nan wala ban san lokacin da warin nan yadda ni ba. Wallahi tallahi. Kawai mace ba ɗauka. Ga ki da a fuska a fes fes. Haba haba.
Ka yi haƙuri.
Ayo kuma ya haƙuri ya ƙare dai ki je gidan da zan zo.
Ka yi haƙuri daidai shi.
Na me ba ni haƙurin ne? Na me ba ni haƙurin? Dan abin da ake na yaudarar namiji duk kuke ba ta yi ba ta yi ba ta yi. Haka dai mace ita mai ko nan ɗinki ba a jan. Au, to, ha, Samun guri.
Sanda zuwa.
Wai magana da na ga miki kin ɗauka gaɗa ne miki?
Na me fa
Na ce wani ce da zan fita na ce ki je gida zan zo same ki baki fita ba?
Na ce ka yi haƙuri.
Ba za a haƙura ba tashi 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 tashi. Gida za ki wallahi sai kin gida wallahi.
Sai na yi gida.
Wanda ke na ma sake ki.
Ka sake ni.
Tsaf.
Ka sake ni ba ce.
Kif. Na sake ki. Mara mutunci. Dai ke gidan nan naku Ba abinci ne, an ce ki gida, an ce ki gida, kin nani? Dan kadafi. Ki fito kawai, fito.
Ka dai fa sake ni ka ce.
Stop.
Ka sake ni ka ce.
Chip.
Ka auro wacce za ta zauna maka a gidan.
Ayo kuma aure mu ai. Eh, ba kama kafa.
Ka dai sake ni ko ka auro wacce za ka zauna wacce za ka auro a ƙarƙashi na ne.
Na sake ki. Yau kuma ai za ki ga illa.
Allah ya ba da sa'a.
Amu. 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 Yan mana mutunci haka kike wa iyayenki suna faɗa kina faɗa.
Mama.
Ba ki ga manta ki bi kwaɗi da ita ba?
A'a ban.
To ta yi gida na sake ta.
Saki.
Mene me? Me? Ki kwaye, kwaye. Ki tsage. Mara mutunci bari ma ku gani. Ba dai ba. Yi kiru, yi kiru. Ki kula da gidan. Kuma da mata suna yi da ƙaramin sanda, mu da manyan sanduna za mu. Wallahi kina sako kai ta kanki zan fara daɓan nan ban mai da ke da taɓaryan nan ba kafiri nake wallahi. Yi min shiru. Ki min shiru ba haɗa ki da gohin taɓaryan nan.
Biro yau ya kwaci da be.
Kwarai kuwa na kwaci da mai Ibro yau na kwaci da ɗe. Sana'a iri-iri na yi ba shakka.
Ka kwaci da be.
Amma a yau da ni na ɗauka.
Ka kwaci da be.
Domin ciki da riba mai tsoka.
Ka kwaci da be.
Dan ni fa har da koma na ɗauka. Wahalarsa ta fi daɗe, wayo Allah da ɗe.
Ibro ya kake irin wannan magana?
Na yi, na yi.
Sana'ar da ta mata ce ka tuna.
Oh my God, oh my God.
Jinsin kuba guda ne baka auna.
Ni mutum ne, su ma mutane ne.
To gara ma ka daina batun da kake yi kan da bai Ibro.
Wallahi ba zan daina ba, wallahi ba zan daina ba. Kai ja jiki ka bayyanta baba.
Ka kwaci da be.
Dan ni akan da bai sai dai a mutu.
Ka kwaci da be.
Sana'ar da ko na fara bari ba.
Ka kwaci da be.
Amma da bai akwai kawo tsaba, kaga dole in yi da bai da bai. Mata suna da bai san ba tsari.
Ka kwaci da be.
Idan mun yi nama sai zan Masari.
Ka kwaci da be.
Ni Ibro shi ya sa na je na ciyo buri.
Ka kwaci da be.
Ko ba a san ne yau sai na yi da bai, sai na yi da bai.
Ku taho, taho, to.
Salamu alaikum.
Wannan ba haka, kai na gajiyan ku. Lafiya ga
Barka da
barka kai.
Wato ranka ya daɗe, abin da yake tafa da mu. Ibro ya sa mu aiki. Muna sana'ar mu, ya zo ya ce mu bar wannan sana'a, ga sana'a ta daɓe. Ga sana'a ta daɓe zai koya mana.
To kuma daban kuka koma kenan.
A'a ranka ya daɗe, ba wai mun koma daɓen ba ne, mun yi aikin ne, shine izo ice mana duk sana'ar da za mu yi bayan wannan take. Malam, mu duk inda ranka ya daɗe, duk inda muka ga ya samu kuɗi yawwa nan muke zuwa.
A ai ba wani abu na ce ba, tambaya ne na ce kuma daban kuka koma kenan.
Ranka ya daɗe, daɗe muka koma. Ni ina karofi, ina harkar rini.
Ya je ya taso ne ya ce ku zo ga aiki mai sauƙi ba tare da wahala ba, domin ya fi aikin rini, aikin rini zama ne ka ta shan rana ba wani kuɗin kirki. Muka je muka yi masa aikin nan, ranka ya daɗe, ba mu gan shi ba, ba mu ga kuɗi ba har yanzu.
Yanzu ba aikin maza maza ta dawo aikin mata. To yanzu labari kuka zo kuka bani kuna da bai koko menene ba?
Wallahi ranka ya daɗe, aikin nan muka je muka yi, da muka yi aikin nan ranka ya daɗe, gabaki ɗaya ba kuɗi ba maganar.
Ranka daɗe, akan hakkin ne.
Ko sisi har yanzu ne
Ba wanda ya ga ko sisi. Yanzu inda nake garuwan ma na je a maido min da jarkokin da kura sun ce ba za su bayar ba.
Lalata ce irin ta mutum. Kuma muna ta faɗa ana ta faɗa. Ma'aiki mai tsira da amincin Allah ya ce atu ajira ajrahu qabla an yarika uruqahu. Haka ma'aikin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwaya Bukhari ce.
Allahu akbar.
Ku bai wa mai aiki ladan aikinsa tun kafin guminsa ya bushe.
Sadaka rasulun kari.
Haka ma'aikin Allah ya ce. Amma ya za a irin wannan kenan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za mu neme shi kuma za mu san me za a yi.
To alhamdulillah.
Za mu neme shi.
Mun gode ranka daɗe.
Alhamdulillah.
Eh, za mu san me za a yi.
Mun gode ranka daɗe.
Ranka ya daɗe, ko dai an neme shi dai kuɗin da ya su fita na wahala.
Eh, ai dama ai saboda kuɗin za mu neme shi. Eh, za kuma mu san ya za a yi.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Eh, kan ku da mu. Eh, madalla.
To shikenan. Godiya muke, godiya muke.
Masha Allah. Eh, babu.
Madalla,
A tashi lafiya, a
Madalla, huta lafiya.
ranka daɗe.
tashi lafiya,
Eh.
Madalla, madalla.
a tashi lafiya. A'a. Kaga haka ai yafi.
Wannan lalata a gari na za a yi ta? Mutane su tiki kasan banza. Ha kawai mutane su tiƙa ma ƙasa. Aikin mata ba aikin maza ba sun yi ko babu haƙƙinsu.
Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam. A'a, Fatima. Sannu da zuwa. Lafiya na ganki kina fushi kina ɓata rai?
Ibro ne ya sake ni.
Eh, ya sake ki? To akan me? Laifin me kika mar?
Wai akan sana'ar da nake yi ta daɓe, kuma shi ma yanzu shi ne wai ya koma sana'an fafur. Kuma wai ya ji ana wai zancen gara a gari aka kawo ma wata, wai shine wai yake ta mun gori cewa wai ainihin da aka kawo ni wai ba a yi min gara ba.
To shi ma ya koma sana'ar daban da kuke yi.
Ni ma ya koma.
Kuma shi ne yanzu saboda ba a yi miki gara ba ya sake ki, ya ga amo wata kwaɗayin wannan abu ya sa ya sake ki ya ce miki mutunci. To ni ba zan raina sana'ar mu ta gado, sana'ar rini ba. Ita kakana ya yi har ya rasu, tsoho na ya ɗauka, tsoho na ya rasu ni ma na ɗauka. Kuma arziki ya gani ya zo ya ce yana so a bashi, na ɗauke ki na bashi. To babu damuwa.
Baka ga gorin da yake ta mun ba wallahi.
Babu damuwa, ai arziki na Allah ne, Allah shi yake ba kuma shi yake hanawa ga wanda ya so. In Allah bai baka ba, babu wanda ya isa yi maka. Babu komai, shiga daga ciki.
Manyan gari.
Manya.
Gaskiya tsakani da Allah an sa ranar biki amma sai dai mu ce an manya.
Ni ne miki kawai. Ku saya, ku saya, ku jira. Gaskiya ni ce da laifi tunda ita sabgogi sun mata yawa. Kuma ya dace ni ce zan zo in gaya muku ban zo ba, dan Allah ku yi haƙuri, Allah ya huci zuciya. Ba komai mun yafi.
To shi
Ba matsala.
Wala ba za mu je rafi ne. To tunda biki ya zo in ya so yanzu ni dai gudunmawa na zan fara sabulu to sai a gyara wa abokin.
Ni kuma gudun ruwa zan ba da turmin daka a kukula ne gida.
Kayan miya.
Yawa.
Kin gane kenan, to na gode wallahi.
Nuna mana na gode.
To na gode na magaji za mu da sai an ji mu.
Sai an
Sai an.
Gaban mutumiya. Aisha, ya aka yi?
Gaisuwa ya gajiya. Wai ina kika shiga ne kwana biyu an daina ganin kin ɓuya a garin gaba ɗaya.
Ai kin san mutumiyar tawa aure za ta yi, abubuwa sun mata yawa.
To waye angon ne?
Angon ne na za ku san shi ai.
Dan Allah waye shi kin kiji ga mana shi ai ya kamata ki gaya mana shi.
Ba yanzu ba. Ni ai ya kamata. Ai zan gaya miki ba yanzu ba, amma zan gaya muku ba yanzu ba.
Sai yaushe ga biki ya matsu biki sai matsowa yake.
Ki bari mutum ya zo kusa mana. Ni ke sauri, zan gaya muku ai.
To shi kenan.
In je ango ke so samu. To shi ne. Ai ya dace Aisha a ce ki nuna mana ango tun da ki sani duk garin nan ba ki da amini. Zan nuna muku. Wacce ta wuce ni. Zan nuna muku. Ina so ki nuna ni shi kuma kika ba ango ba? Eh, zan nuna muku, kwanta da hankali ku mana. Zan gaya miki yanki damu. Ango za ki san shi, zan gaya miki. Wallahi ganki damu. Zan gaya muku.
Yaushe to?
Ya sai za ki gaya mu. Kwanan nan.
To shi kenan, sai ki gaya mana rana don mu shirya mu sani kin ga mu a matsayin
A sauri na kuke kenan.
Ba haka ba.
Sai ku da
Na manta ma fa, sauri nake, bari in je gida.
Za ki wuce kenan? To shi kenan. Ki gaya da su ba ku kenan. To shi kenan, sai an jima.
Yana naye, aye yare na naye, mama. Ina tafiya ta, cikin goro za ya kaɗe ni. Cikin goro zan maka sako, saƙon goro ko na turare. In ka je ka ce da uwata, in ka je ka ce da uwana, in ka je ka ce da su inna. Jirgi ya bari, jirgi ya bari da maɗaurin aure na. Iye na naye, aye yare na naye sar mama.
Inna da su an
Baba, kawo kuɗin toshi na, ta tattas na kirgawa, sun hango ni sun ɓoyewa, lala ku bar ɓoyewa, auren fari sai na zaɓa, sai na zaɓi wanda nake so, ko da soja ko ɗan sanda, ko da kuku ko da polis, sai ya ci tuwon kwano na, sai ya sha furan kwano na, sai na kai ruwa, sai na kai ruwa ban ɗaki yayi wanka. Iye na naye, aye yare na naye tar mama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, mata Ibro.
Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya. A aiki.
Aiki. Lafiya lau. A gajiya matar Ibro.
Wallahi wata matsala ce take tafe da ni.
Matsala?
Wallahi Ibro ne muna tare da shi. Wallahi mijina ne Ibro, wai daga zai ya aure shine yayi min koran kare fata-fata. Har da saki, na rasa inda zan sa raina yanzu.
Yaro kyau take ba ta ƙarko. Ba ku san abin da ke tafiya ba ke.
Menene ke tafiya ne?
Ai wata aminiyar yarki ita yake ita zai aura.
Wace ce wannan?
Aisha kenan.
Aisha?
Ko da kuka wasan daɓe.
Aisha?
Tabbas Aisha.
Baban Aisha.
Baban
Babana zai aura?
Tabbas babanki mahaifinki shi.
Wallahi tallahi sai na tattaka ta. Mahaifina.
A'a, ba wai na gaya muku ba don saboda ku je ko wata hayaniya ko wani abu, a'a. Na sanar da ku ba don kuma ba amana da ke tsakana da mahaifinku. Shi yasa.
Shikenan, ba komai. Ba komai. Zo mu je. Ki zo mu je. Ga wani abu a ce.
Gode, na gaya muku dai ne, a'a na gode.
To mun gode, Allah saka da tawo mu je.
Ina neman ki wallahi, kin san abin da kunyar da aka yi? Wai A'i ta aure Ibro, amma kin san matar Ibro kawan mu ce.
Wace A'i?
Ita Aisha da kika sani.
Wanda muke wannan harka ta da ita.
Ai wadda muke Da Ibro ya saki wannan matar shi.
ta aure Ibro. Na sani.
Khadija. To ya sai ya zo kuma ya aure A'i. Abun kunya.
Amma wallahi ta bani.
Wallahi ke ma
yanzu in za ta tunani yadda kanmu yake haɗe.
Wallahi.
Ai bai dace a ce ta yi haka ba tsakani ga Allah.
Abun kunya.
In ya samu ɗan uwanka ai kai ma ya same ka.
Wallahi haka
tana da
Na
Dama muna ta so mu haɗu da ina ta so mu gani. Dan Allah kin gane ko ma me yake haƙuri.
Ya
Haƙuri da abin mutum ya baiwa Allah ya haƙuri abin da ya faru.
Ya haƙuri
komai. Ki rabu da ita, ki ƙyale mu da ita. Wallahi sai mun koya mata hankali.
Kun san ma me yake mun zafi a rayuwa? Yanda aka karɓi kuɗin hukunci da ni. Kuma ni ina tare da ita aminiyata, amma ta rasa wanda za ta aura sai ni mahaifina.
Yanzu ma magana muke yi Na san ba ta kyauta ba, ta yi adalci ba yanda suke da ita ba.
da zama kishiya da kenan.
Abin da muke magana kenan kika yi.
Ni ina so. Ku tashi mu tafi ki je mu same ta.
Mu je mu ya za mu kama ai sai mu idan mu idan ta sai mun ci wata.
Kula ka da kula ka da. Na mu leƙa mu gani ko tana nan. Tana nan Na tana nan.
Tana nan Mace amana, ta tana mace amana. Ai dai kin yi asara in kin yi cin amana. Ta tana ai.
Ta tana aminiya.
Yanzu ke ki rasa wanda za ki ci amana sai aminiyar ki. Wallahi kin ji kunya, kin gama kwashe kayan ki kenan.
Abin da kika mun, yanda nake aminiya da ke, abin da kika mun insha Allah sai an miki. Duk yanda kika yi sai an miki. Duk abin da kai wa mutum sai an maka. Ni dai ba ni tare da mace amana.
Ni wallahi ba abin da ke ban haushi sai idan na kalle ta sai in ji kamar in bol da ita. Kamar yadda ta faɗa. Cewa yanda kika mata haka za a miki tabbas sai kin gani a ƙwaryanki ba dai cin amana ba. Allah ya raba mu da masu cin amana saboda haka yanzu mun zo har gida mu tara miki gajiya.
Mu koya miki
Salamu alaikum.
Amma abin bai dace ba, kuma amana ba ta ci haka ba. Kin ga matar shi fa wadda matar shi fa tare muke da ita.
Ke ruwan bakin ki.
Kika zo kika aure sanadiyar ki mata wulaƙanci.
Bari in gaya miki. Ke saurara mun. Na auri Iro. Kin gane? Ai ba haramun ba ne ya auri Iro. Na auri Iro kuma Iro ki san da sani sai dai yayi aiki yanzu ya kawo mun in sa in ci in sha ba dai in daina wannan aiki ba.
To amma ki san wani abu
Ki daina faɗa. Wato ke ce munafika ki da ki gaya mata ko?
Ne ta muna na
Kawai na a zo a yi a gidan Iro wallahi in gaya miki. Ku wuce ba ni wuri. Wallahi sai
Me dama gida ake wannan
bar min gidana aikin banza aikin yofi kun kawo wani tsumman takalma ku za ku zo ku yi min surutu. A'a bai ce yaya. Ku je ku nemi naku nan gaskiya ne. Ai aure ba haramun ba ne ba.
Daga ina haka? Lafiya na ga wani fuskar ki a murtuke?
Gaskiya ni dai Umma ba zan iya zama da wannan matar.
Ba za ki iya zama da wannan matar ba. Kan za ki ce ba ki iya zama da ita ba. A ai zama ya zama miki dole tunda darajar ɗa fa gidan fa uban shi. Ni ma ba ni fa ba ke fa saki ba ni ɗin nan fa ya saki. Saboda haka kin ga shi wannan ban Allah kuma nauyi ya mai yawa bayan da za a yi mu zo mu taru. Mu ce za wannan mu zo mu jiga haka nan za ki haƙuri ki koma abin da ta ce da ki mata ladabi da biyayya tamkar ni kike mawa kawai abin da zan iya gaya miki kenan. Amma ba fa za ki ce ba za ki zo ni in zauna ki ba ki zama ɗora mai nauyi ba. Ba zai taɓa yau ba wani kukan da zaki koma ai tafiya shi zaki wuce maza ki wuce ki wannan ki gaishe mun da su.
Na ga sana'a amma ba sana'a ka baka da sisi. Alƙur'an? A naira ba tsintuwar ki a yaga ko da mahaukaci ya ɗauka. Haka mai bango ya ce. Yanzu na gama ci wallahi tallahi. Ai na yi aure. Ya samu mace amma ba mace daƙiƙin ba. Ka zo iya tsawon ku ɗaya da ita. Wannan kuta ɗan kere ne. Wallahi tallahi zai gani kun.
Ya ka dawo baka ban ji kayan magana ba.
Iya?
Ka dawo ko sallama babu.
Wallahi na ɗan lissafi.
To ba ni kuɗin. Nace ka bani kuɗin da yake hannunka. Ina wasa da kai ne?
Baki.
Ba ne ce.
Da Allah wasa kike yi?
Ina wasa da kai ne?
A yonin da babu.
Nace ina wasa da kai ne? Za ka ba ko za ka ka bani ba ne ce.
To baki wasa da ni ba wasa da dan Allah ya fara.
Ba ni.
Gashi. Dole baki.
Ko kuma rashin mutunci da kake wa mata ya dawo kaina. Wasu kanmu da ka aura kike mata rashin mutunci ko an gaya maka ni irin ta ce to ni ina da labarin ka abin da kawai ƙawata kana mata gori akan gara. To ni na fi ƙarfin ka kuma zan je ta maka da zama. Ka tashi yanzu ka tafi ka je ka nemo abinci.
Dan Allah ki rinka fara dan Allah.
Ka gane ai. Ba zan yi ba.
Dan Allah fa nake.
Ka tashi ka je ka nemo abinci ka kawo min da ke maka.
To ko cikin ma ba zan shiga.
Ko kuma ni yanzu zuwa za ka yi mun gori wanda ke wa tada akan gara. Shi za ka zo ka yi mun.
Dan Allah ki rinka.
Na ce wuce ka je ka nemo abinci ka kawo mun malam.
A'a. Santala santala. Dan Allah ki rinka.
Ka wuce na ce ka je ka nemo mun.
Dole.
Umma ya na ga kike kuka? Umma ke fa kika gaya min in koma fa gida. Kuma yanzu kukan me kike don Allah Umma ki yi haƙuri.
Dole ne in yi kuka. Dole ne in yi kuka. Ai ya zama wajibi in kuka ba abun bakin ciki ya ɗaya wai Aisha ta rasa wanda za ta aura wai sai mijina.
Tsakani fa yanda kuke da ita fa kawarta, ni kuma fa aminiya ta ne. Muna fa sana'a ne amma ta rasa abin da za ta cuce ni wai sai da ta saka mu Ibro ta aura. Amma ba damuwa, tunda cin amana ne sai ya bi zama karara. Komai zafi maganin shi Allah. In dai tana ganin cutar da ta min shi zai sa ta cimma burinta, to bata san fa halin Ibro ba. Abin da ya min shi ma sai yayi mata. Muna nan zaune, za ki ga duk sakayya karara ta fito.
Umma, ni kawai abin da na gani. Kawai zan je a mata asiri, je gun bokaye su mata asiri, kawai ta bar gidan in haukatar da ita.
Ba wani zancen.
Umma, abin da na ga kenan, shawaran da haukatar da ita zan yi.
Ba wani zancen.
Umma, ki bani gaya Umma, ki bani.
Dai tsaya. Miki. Kenan in dai zan gaya miki ki ji, ni ban ce ki je wani boka. Ai in kika je wani boka ai kuma mun dilmiya gaba ɗaya kenan. Akan me za a je wurin wannan boka? Kawai abin da kake so sa dangana komai zafi maganin shi.
Salamu alaikum. Ranka daɗe.
Alaikum salam. Bago.
Ranka daɗe na.
Za ka ga.
Barka da lafiya lau, lafiya lau, madalla.
Lafiya.
Ranka daɗe, abin da yake tafi da ni akan maganar Ibro ne, ba kuma waccan magana ce ta baya ba.
Na'am.
Ka san ƴata yake aure.
Na san haka.
Saboda aka cin mutuncin safe daban na rana daban, yanzu ma har ike mata gori wai ba a yi mata gara ba, ya gano wata zai aura ya sakar min ita. Tana nan a gida. Yanzu ta zo take fushi take koke koke ta da zan zo in da maka.
To wannan da yake mu kawai dattijai ne a gari, sai dai in Ibro ya zo a ba shi shawara. Ka san tun da shi yake auren matarsa, kuma mai yiwuwa wa'ansu dalilai ne ya ga ta aishe ya saki, wannan sai dai a ba shi shawara a ga ya yi abin da bai kamata.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ya na ganku da makamai?
Da zan kai daɗe, maganar nan ce da muka zo muka gaya maka.
Ta daɓe?
Eh, har yanzu ba shi ba labarinsa, shiru, ba wani zance.
Ku kwantar da hankalinku, ba maganar Ibro ba ce, na tura ya tura mu.
Eh, shikenan.
Kun zo kada aljahizatu kaza da kuɗi
Amma wallahi ranka daɗe, ba daban muna ganin girman ka ba, abinda muka yi niyyar yi masa.
A'a, kana da Allah.
Da mun ragargaza shi mun kashe shi ma amma mana.
Ka ku ɗau hukunci a hannunku, na tura ya
A ranka ya daɗe, ai ka fice.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
Wa alaikum.
San ma ya zo.
Ibro,
Ranka ya.
waɗannan mutane haƙƙinsu suke nema a kanka, sun maka daɓe baka biya su ba, saboda ma'aikin Allah ya ce a'tu ajira ajrahu qabla an yarika urquhu. Wannan hadisi ne sahihi ne Bukhari. Ka baiwa wanda ya maka aiki ladan aikinsa tun kafin gumin aikin da ya maka ya bushe. Mala Ibro, waɗannan mutane suna neman haƙƙinsu ne, sun maka daɗe
Su nema a gurin Allah.
baka ba su da A'a, haƙƙin ai ba na wanda za a nema a gun Allah ba.
Su nema a gurin Allah amma ba gurin wani ƙato.
Allah baya yafe haƙƙin wani sai mai haƙƙi ya yafe.
To ba zan bayar ba.
Ibro, raga maka fa muke. Muna gaya maka Ibro.
Ka san Allah.
Nan ka daɗe magana wallahi.
To ni na shiga gida.
Wallahi
Ina fa gaya maka. Ibro.
ba.
Ai kai komai za ka iya dan ba ɗan dawo ne kai.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya.
Ibro, ina fa tausaya ma.
Kai sa ido, ku tsaya. Ba dai ya yi sabuwar amarya ba. To ku bushe sai mu je har gidan mu san matakin da.
Eh.
Bai gane ka da bulala kika
Bari in zo kuma tafi wannan abu.
Allah mu je zan yanzu. Waje na kika zo dan Allah ki ni Aisha waje na kika dan Allah ki je zo mu je. Za mu je dan Allah. Salamu alaikum.
Amin. Sannu.
Aisha. Amina. Lafiya. Me ya kawo ki gun? Dan Allah ku yi haƙuri, dan Allah na zo yanku in ba ku haƙuri.
Allah iya Haƙuri ki gaba, haƙuri gaba, gaba, ki da Allah ki haƙuri.
Me kika zo ne? In Allah na zo in ba ku haƙuri.
Haƙuri ne. Mun yanzu ne a kuka sani, mun yanzu Wallahi Aisha, wallahi, wallahi tukkuda wallahi tallahi.
Allah na zo in. Da aula
Muni ne kan ai.
Wani
Ni na kuma can mutunci.
Lafiya? Aisha, mutuwa aka miki?
Mahaifinki ne ya rasu?
To menene ke faruwa haka?
Gidana ne ya sake ni.
Ya me?
Ya sake ni.
Ya ci mun mutunci. Ya me? Ya ci mun mutunci. Kaɗan daga aikin kai, kai, tsaya, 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 tsaya. Ba da Ibran ne ya sake ki?
Na ya mun saki uku cin mutunci da ke ya mun saki.
Aisha kenan. Amana. In bai da zuciyar musulunci, wallahi bayan da za ki zo in saurare ki in tsaya in yi magana da ki yanzu. Aisha, muna tare da mijina. Baki san me nake ci ba. Daɗi, wahala nake ci, muna aikin nan, sana'an nan tare, ƙawar ƴata ce, haka kuke, amma haka nan kika zage kika je kika aure min miji, aka dinga shan wannan ɗin biki. Wane ne mijin? Sai daga baya tukunna sai da ya sake ni na ji labarin cewa ashe ke zai auren. Tsakani da Allah da Annabi, yanzu ai ga irin abin da ake kin zata ɗan ƙiban nan da kika ga ina da shi da ci da shan ibro ne, to ba shi ba ne, ƙira ce kawai da Allah ya
Allah, dan Allah, na zo in ba na zo in ba ki haƙuri ne. To dan Allah, dan Annabi, na zo in ba ki haƙuri, dan Allah na zo in ba ki haƙuri akan abin da ya faru, dan Allah. Allah.
Anya ce.
Yanzu ma ya baki.
Kin yi haƙuri, kin yi haƙuri,
Dan Allah in ku yafe mu, dan Allah ku tashi tsaye, dan Allah in ku yafe dan Allah.
Me za mu tashi mu yi? Mu tashi. Mu tashi.
Gani mu tashi, mu tashi, za ta yi.
Menene?